A gwada man hukumar alhazai. Sannan na samu Arɗo na Bungudu, na samu Alƙilu Sambo na huce, na ce to na bai tsintuwa. Sun ka ce to bari a gwada muku wurin malamai. Sun kai jagora, sun ka kai wajen Umar Kanoma, na ba su kuɗin nan. To sai gare su ɗaya na dubi kuɗin nan ko buɗe fatihan nan ban ba. Saboda yarda Allah da jin tsoron Allah da taimako da huɗubar da an kai mana. Shi musulmi in dai musulmi ne to ya tabbatar da musulmi ne. Ni dai aikin hajji ya kai. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Da mu da musulmi Allah duka, Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Amma ba zan zo da kuɗin nan komai talauci na, na hankuri. Saboda ni yara na lokacin da mijina ya rasu, ya bani da yaran suna ƙanana. Su 10 suke gabana. Allah ya cece ni, shi ya shashe ni, kuma shi ya mun abin ruwa. To na za ni ɗauko da kuɗi, taho masa da su, kuma Allah ya taimake ni, sun biya mani kujera ta walwala kujera, alhamdulillah, gode. Kuma mai gida gwamna, na gode, na gode, Allah shi ƙara ja zamani. Nauyin da Allah ya aza mai ga wuya, Ubangiji Allah ya taimake shi ya sauke shi. Ni Sayyidina Dauda, Ubangijin rahama Allah shi, ni uwar Dauda ce ni, saboda ya san ƙauna nake ga uwa ce ko ya nake ga uwa ce. Ni Dauda ɗan ɗana ne, Allah shi ƙara ba shi riƙo da yarda Allah. Allah shi kare, Allah shi kare gabas da yamma, kudu da arewa. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, Ubangijin rahama, Allah ka kare min Dauda. Allah Ubangiji ya ja zamani. Allah shi kama shi riƙo. Allah ka taimaka mashi. Ubangijin rahama, Allah ka ba da zuciya.
Ne domin mu ƙara nuna jin daɗinmu da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya ba mu wannan baiwar Allah wadda ta je aikin haji kuma ta zama abin alfahari gare mu. Kuma mai daraja gwamna, wannan yana cikin nasarorinka. Zuwan ka ga alhazai sun je lafiya, sun dawo lafiya, kuma sannan daga cikin alhazanmu Allah ya ba mu wata ta yi wani abu wanda duka alhazan da suka je ba na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya babu wanda da ya kamar da ta yi. Saboda haka muna ƙara gode wa Allah, kuma muna fatan Allah shi ja kwanukan hajiya, kuma Allah shi ba mai daraja gwamna ƙarin nasara ga wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka haɗu a wannan ɗaki a yau, da ni da sarakunanmu da manya-manyan gwamnati da kuma shugabanni da suka halarci wannan ko suka jagoranci wannan ibada da aka yi ta aikin hajji. Assalamu alaikum. Abu ne yau na farin ciki ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bata ma tsaya nan ba, wannan abu ne wanda Najeriya kowa yana alfahari da abin da wannan 'yar uwa tamu, uwa tamu, Hajiya Aisha. Yau a irin rayuwar da muke, za ka iya tara mutum 1000 wanda idan suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi da ba za su so su bayyana ba, ganin irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi haka, wanda idan aka canza su miliyoyi ne masu yawa. Amma da ikon Allah, Allah ya taɓa zuciyarta, ya ƙara sa mata imani, ba ta kalli yawan kuɗin nan ba ko kuma abin da kuɗin nan za su yi mata. Duk da tana da buƙatu iri daban-daban wanda kuɗin nan ta riƙe su zai biya mata wannan buƙata a lokacin. Amma Allah ya taɓa zuciyarta da imani, ta ga ya kamata wannan kuɗi, tunda ba nata ba ne, tsuntuwa ne, da kuma irin gargaɗin da aka yi masu kafin su tafi aikin hajji, ta ga ya kamata wannan kuɗi Ai wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa mai albarka ta hannanta musu wannan kuɗi. Wannan ba mutum mai ƙaramin imani zai wannan abuwa, sai wanda Allah ya da shi kuma ya taɓa zuciyar shi. Saboda haka wannan abu da kika yi, Hajiya, muna yi maki godiya. Yadda kika yi wannan, muna roƙon Allah ya saka miki da mafificin alheri da ke da zuri'arki baki ɗaya. Wannan karamci da muka yi maki ya zama dole ne maki, saboda abu ne wanda ya sa mu farin ciki. Lokacin da kika yi wannan abu, duk duniya ba wanda bai sani ba, duk duniya kowa ya gani. Kuma ba za ki iya sanin irin addu'o'in da al'umma suke miki ba akan wannan abu da kika yi, wannan karamci da imani da kika yi. Saboda haka ina tabbatar maki, ni a matsayin gwamnan wannan jiha, ina tabbatar maki cewa za mu kula da ke kuma za mu kula da iyalinki. Don me? Don nan gaba mutane a ƙarfafa musu imaninsu, su yadda Allah ke yi kuma Allah yake hanawa. Saboda haka ba abin da zan ce illa na ƙara muku godiya. Kuma na ji daɗi yadda sarakunan iyayen suke a wannan wuri a baki ɗaya an maki addu'a kuma an nuna wannan karamci, wanda abu ne na farin ciki da duk wani ɗan Zamfara. Saboda haka Allah ya saka maki da alheri. A matsayina na gwamna, akwai wani ɗan abu da muka sa a cikin wannan envelope wanda ba sai na gaya wa duniya ba, wannan tsakaninmu ne, zan baki kuma zan neme ki. Akwai abubuwa na tallafi da gwamnati za ta yi maki da ke da iyalinki, insha Allah.